Stand up.
IB Exclusive Media Concept. Magana da tasiri, magana ta gaskiya.
Masu kallon shirye-shiryenmu na IB Exclusive, barkamu da warhaka. Assalamu alaikum, sunana Aisha Sadiq Abubakar. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu mai suna Jaruman Kannywood. Yanda yau muka ɗauko babban baƙuwa, wato Fatima Isa Muhammad, wacce aka fi sani da Teemah Makamashi. Anty Tima, barka da zuwa.
Barka dai.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so sanin wace ce Teemah Makamashi.
To, kamar yadda 'yan kallo suka sani, Fatima Isa Muhammad Kaigama, wacce aka fi sani da Teemah Makamashi, kuma sarauniyar kwalliya ta Arewa, kuma jakadiyar FKD. Sannan shugaban sarakan Kannywood baki ɗaya, tsofaffi da sababbi.
Masha Allah. Anty Tima, me ya ja hankalinki kika fara harkan fim?
Sana'a ce. Son kuɗi na ne sa na fara harkar fim saboda ana biya.
Shi ne dai dalilin da ya sa? Babu wani dalili ko kuma irin suna burge ki ya sa kika ji bari ki fara?
Kawai burge ni da suke yi, ana samun kuɗi. Amma duk ƙarya ce magana wai a ce wai faɗakarwa. A Hausance fa wasan kwaikwayo.
Aka kira shi.
Wasan kwaikwayo. Ba wanda za mu faɗakar. Iyaye su yi wa 'ya'yansu tarbiyya. Ba wani a ce muna gyara tarbiyya ko muna ɓatawa. Mu mun zo sana'a ne. Yawwa, shi ne.
Yanzu kin kai kamar shekara nawa kina fim?
Shekara 12.
Shekara 12. Izuwa yanzu kin yi fina-finai kamar guda nawa?
Gaskiya ba zan iya ƙirga ba saboda abin sun min yawa a kaina.
Amma kamar wa'anne za a iya tunawa?
Ai duk wanda na fita sai an tuna da su. Saboda
Eh, wai ke yanzu a irin a taƙaice wanne za ki iya gaya mana yawan wa'anda kika yi?
Kamar Mansur, Gobaran Mata, Gidan Sarauta, Alaƙa, Halimatu, da dai sauransu irin na kwanan nan kenan.
Eh. To wanne kika fi so kuma a ranki?
Duk ina son su.
Anty Tima, dole akwai wani ƙwaya ɗaya da zaki ji ya fi tsaya miki a rai
Ai ni in ba na son abu ba zai ma zauna a raina ba. Duk ina son su.
Shi wannan suna na Teemah Makamashi, ina aka samo shi?
A kamfaninmu na FKD na MD, wato Sarki Ali Nuhu. Kamfanin shi ne FKD, sannan kuma a nan aka bani sarautar.
Ok, ba wai fim ɗin da kika fara yi bane yake nufin makamashin?
Ok, Makamashi kike nufi? Ok. Wani fim ne wanda lokacin da aka yi ina da yarinya. To kin san ana sabunta shi. Kaman irin tsofin fina-finai ana sabunta su, yauwa, to za a yi Makamashin. Ba a riga an yi shi ba ma sunan sai ya bi ni.
Sai ya bi ki.
Da ke ni ce akan, ni ce zan ja ragamar fim ɗin. To shikenan, sai a nan na samu Teemah Makamashi.
Banda harkan fim, akwai wani sana'a da kike yi?
Sana'o'i ma kuwa. Ina harkan interior decoration.
Decoration.
Yes. Muna da shago, muna sai da kaya na mata da na maza da irin dogayen rigunan nan. Kuma nakan taɓa kiwon kaji da kifi.
Eh. Bayan fim wa'annan ne sana'o'in. Ina kika samo sarautan sarauniyar kwalliyar Arewa? Duk da dai ba ma sai an faɗa ba, daga kwalliyanki ma ya faɗa.
To ni ai ko ban yi kwalliya ba, za ki ganni kamar na yi kwalliya. Yanzu kin ga dai ba wani kwalliya ne ba.
Sosai, amma kuma masha Allah.
To cancanta ce aka bi. Sarkin Gombe suka bani sarautar a sarauniyar kwalliyan Arewa.
Sunan kuma sai yayi daidai da wacce aka ba wa sarautar. Anty Rashida Mai Sa'a, kwanan nan me yake faruwa a tsakaninku?
Wace ce haka?
Zan iya cewa da ko aminiyar ki ce ko kuma in ce abokiyar sana'arki Rashida Mai Sa'a.
Gaskiya ban ma taɓa jin sunan ba. Sai dai ki ce min Inna Uwasu mai jigida da tayan Boris. To wataƙila zan fi sani, amma ban san wannan sunan ba kwata-kwata.
To Anty Tima, mutane suna yawan cewa kina da izza. Haka ne?
Ke ya kika gani?
Akwai mulki kam.
To kin taɓa ganin inda sarauta bai tafiya tare da izza?
Gaskiya dai kam.
To a jinin ne.
A kowane abu mutum yake a rayuwar shi dole yana da ubangida. Ita Anty Tima, wane ne ubangidanta?
Abu a fili, Ali Nuhu ne ubangidana.
Bayan shi babu wani, shi ɗin ne dai.
Ba ni da wani ubangida sai Ali Nuhu.
Akwai wani rawan da ya taka a rayuwarki da ya sa kika ɗauke shi a matsayin ubangida?
Sosai.
Kamar me?
Ya koya min kuma na iya. Kuma yana bani wasu shawarwari, yana hana ni. Sai in ga a lokacin da yake hana ni abun sai ina jin haushin shi. Ashe amfanin yana gaba, yanzu nake cin riban moriyar amfanin abin da ya sa ni. So dole in kira shi ubangida, bani da kamar sa.
Kina alfahari da shi a ko ina kike kenan?
A ko ina nake, a koyaushe, ko me na zama, Ali Nuhu shine sila.
Anty Tima, kasancewar baki da aure yanzu, a cikin manemanki akwai wani mai neman ki daga masana'antar ku, ko kuma in ce zaki iya auren wani daga masana'antar?
Kaf Kannywood ba wanda zan iya aure.
Baki da sa'a kenan?
Babu, kawai ina ganin su yanda ba zan iya auren ƙannena ko yayuna ba gidanmu. To su ma ba zan iya auren 'Yan uwana, Kin ga ina ganin kamar ma ba aure, tsabar kusanci da kuma yanda na ɗauke su.
Kina ganin su kawai a matsayin 'yan uwa ne, eh, tabbas. Sosai. Wani irin abinci Anty Tima take so? In ce ta fi so.
Ina son burabusko da miyan zogale da man shanu.
Menene ya fi burge ki?
Faɗar gaskiya.
Ko me zai mutum ya faɗa miki gaskiya, ko kuma ke ɗin ki faɗa gaskiya?
Ina son mutum kar ya min ƙarya. Komai ya faɗi gaskiya, sabida ni ba na yi wa mutum ƙarya. Shi yasa za ki ga duk abin da zan yi ban cika rantsewa ba. Zan faɗa maka gaskiya, in ka yadda falillahil hamdu. In baka yadda ba shi kenan.
To menene kuma ya fi ɓata miki rai?
Ƙarya da reni.
Baki ma yi kalar reni ba.
Ba na so.
Anty Tima, kowa ya san Anty Rashida ƙawarki ce, ana ganin ku tare da. Kwanan nan wani ɗan hatsaniyan da ba za a iya cewa gashi ba. Menene ya faru?
Ai ni gaba ɗaya sunan ne na manta waye yake da sunan. Ba zan iya tunawa. Ok, Inna Uwasu mai jigida da tayan Boris za ki ce mu.
To, ita ɗin kenan. Menene ya faru, Anty Tima, tsakaninku?
No, ba ni ban rikici, ban faɗa da ita, saboda ai ni sarauniya ce, duk a ƙasa na suke, yara na ne.
Haka ne.
Kin ga ba zai yiwu in yi faɗa da su ba, sai dai wani abu idan mutum kai ba sa'an mutum ba, kuma kowa da lokacinsa. Sai mutum ya zo ya riƙa bibiyar rayuwarka ko ya riƙa competition da kai, gasa.
Eh, ko kuma shiga personal life kenan.
Yawwa, eh, a riƙa, ko kuma idan aka ga Tima, yanzu kin ga Tima ta cancanci a sata a wuri kaza. Sai ki riƙa bibiyar rayuwarta, aka sa Tima ne ba a sani ba, wanda zamaninka idan ya wuce ya wuce. Dan ba zan manta ba.
Kina nufin zamanin ta ya wuce kenan?
A tuntuni ma, ai ke ma kin sani. Saboda wasu fans ɗin Inna Uwasu mai jigida da tayan Boris. Wasu sun mutu, wasu sun tsufa, wasu sun manta. Dan ina ga ko ke lokacin baki san me kanki ba sanda ta yi wannan tashin nata. Dan ko ni da kaina ban gama cika Tima ba. Nake ganin su. To yaushe za a ce zan zo in haɗa kai da lokaci fa dama so ɗaya ke zuwa, in ya wuce ka ya wuce. Wata ran ni ɗin ma sai labari.
Sosai ma.
Yawwa, to haka rayuwa take.
To Anty Tima, da muna ganin ki kina fitowa a mata ko kuma a ce ya a fim, yanzu kuma sai muka koma ganin ki a matsayin uwa.
Ai ni tun da na fara fim bai fi a ƙirga wanda na fito a yarinya ba. Because dama ni ɗin babbar mace ce.
Sosai.
Kuma akwai izza. So tun ana min makeup, irin a min makeup na haifi na kaza. ‘Ya'yana ma duk da nake fitowa su ‘ya'yana yawanci sun fi ni shekaru. Amma da ke akwai izzar kuma akwai girman. Kin ga ai uwa nake a gare su.
Yaya kika tsinci kanki da kika fito a matsayin uwa a fim ɗin Gidan Sarauta?
Daɗi nake ji. An bani role daidai da abin da nake so.
Da kike so.
Shi yasa na taka rawa daidai da abin da ake so. Kuma na burge 'yan kallo.
Sosai.
Ni na san na burge ku.
Haka ne. Mu koma maganan da muka yi ɗazu a baya na maganin cewa ba za ki iya auren ɗan Kannywood ba, kina ganin su a matsayin ƙannai da yayyu kamar 'yan uwa. A family ma ana iya aure.
To su ɗin kusanci yanzu kaman wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, ba aure tsakanina da shi. To haka nake ganin 'yan uwana 'yan fim.
Yana nufin kin rena su a matsayin miji kenan, ko ya zan ce?
No, ba renawa ba ne. Irin ina kusanci da su sosai har ina ganin kamar ba auratayya Sabida ina kusa da su sosai, ina ɗauke su 'yan uwana.
a tsakaninku.
Kamar uwa ɗaya uba ɗaya. So ba na jin zan iya auren su, haka nake gani.
Amma yanzu Anty Tima tana da magana aure a ƙasa ko kuma tana shirye-shiryen yi, za a ce?
Wannan sirrin sarauniya ne.
To Anty Tima, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyan shafukan sada zumuntan mu kamar su Facebook, TikTok da Instagram da YouTube channel ɗinmu, yadda za ku dinga ganin cikakkun shirye-shiryen mu. Sai mun dawo.
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Anty Tima, barkamu da dawowa.
Barka dai.
Anty Tima, me yasa zaki ga tsofin jaruman Kannywood suna gasa da sabon jarumai bayan su kuma sun ci lokacin su ya wuce?
Rashin haƙuri. Kin san na ji daɗin wannan tambayar da kika mun. Ba wai dukansu ba ne. Akwai wasu few mutane wanda ba su wuce ɗaya, biyu, in sun yi yawa ba su kai uku ba, ba su wuce uku ba.
Kamar su wa kenan?
So ai sarauniya ba ta kiran sunayen
ƙanana, sai dai fadawanta.
Wasu gajiyayyun. Kin gane? Dan suna nan a gajiye suke, ba sa son wannan sunan. Kuma za ki gansu suna nan a firgice. Suna nan sun fita a hayyacinsu, wasu iri za ki gansu.
Amma sai kiga sun fito sun zo social media suna ta cece kuce.
Suna ta haɗa kansu, musamman ni ɗin nan sarauniyarsu. Suna haɗa kansu da Wanda idan suka kwantar da hankalinsu zan iya musu salary ko da ɗan 200,000 ne, at least ba yawa.
Da ke.
Amma sun ƙi kwantar da hankalinsu, suna ta cece kuce suna. So irin wa'annan su ne, sabida a yanzu 'yan fim ɗin yanzu da na da, ke ma ba za ki haɗa ba.
A'a, ba ɗaya ba ne.
Na yanzu akwai tunani na sana'a. Na da gaskiya fim suka dogara da shi. Kuma sun yi dai achieving abin da suke nema, sannan wasu sun yi aure, wasu kuma suna nan dai lafiya lafiya. To wasu daga cikinsu, kamar yadda na gaya miki, bai wuce mutum ɗaya, biyu, in yayi yawa bai wuce uku ba. Su ne suna nan a gajiye sun tada hankali. Kin ga na yanzu mu muna sana'a, kuma muna fim, kuma muna karatu. So ba mu da lokacin da za dukanmu mun ɗauki junanmu 'yan uwa. Amma wannan mutane biyu zuwa ukun sun sa mana ido, kuma za ki ga suna zama da cuta ta hassada. Za ki gansu babin ya nuna sun firgice a gajiye.
Rashin ci gaba ne yasa suke ta wannan abin, saboda ko kuma irin an manta fuskokinsu, suna son attention ya sake dawowa kansu.
Shine. Yawwa, wanda kuma kowane allazi da nashi amanu, wani kuma da kafaru yake zuwa. Kin gane? To lokacin su daidai da na'uran ɗauka, kamar su abin ɗaukan nan, kyamara, na da da na yanzu ba ɗaya ba ne.
Ba ne.
To haka jaruman ma da na da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Suka kwantar da hankalinsu. Mu na yanzu muna da tausayi, muna da taimakawa, kamar yadda na gaya miki. Da sun kwantar da hankalinsu wa'annan mutum biyu zuwa ukun, Zan iya musu salary idan suka tara zai ishe su jari, at least dai ba za su yi shekara ba za su samu babban jari.
Da za ki iya musu salary.
Sai ki sa assuming ana biyan duk wata za a baki 200,000. Ai a wannan zamanin ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Ba ƙaramin salary ba ne ba.
So da ta zo gurina sun zo, wallahi zan iya musu salary. At least ba yawa.
Amma sai suka zaɓi su fito social media suna ta cece kuce, suna ta zage-zage.
Yawwa, ɗayar kan ma kin gane ina jin tausayin ta da. Sosai ta zo ta shiga faɗan da babu ruwanta. Ni kuma sarauniya ba na faɗa. Sai dai yara su yi. So muna da tana zuwa ta kama gaisuwa a mata alherin da ya dace kawai, sai kwanan nan da aka ba wa wata gajiyayya irin anko na biki. So irin leda ne ankon, so irin sai na yi magana, tambaya, ni yanzu kina tambaya na ina baki amsa.
Amsa sosai.
Ni jaruma ce, duk tambayar da kamar in na ga dama in amsa, in na ga dama in yi shiru. So sai na bada amsan, sai suka ga kamar ko ƙasƙanci ne ko kuma wani abu dai haka, ni kuma tsakani da Allah na faɗa.
Sai aka mayar da shi abin cece kuce.
Yawwa, su ma su ɗin nan su biyun nan su suka mayar da shi abin cece kuce. Zani ne leda.
Irin zani ledan nan da ake kamar atamfa ki gan shi amma leda.
Yawanci wanda ake yin su na anko haka.
So irin sai suke cewa wai ba kowace mace, wai sai macen da ta isa a bata leda ta ɗaura. Ni kuma ledan nan yana iya jiwa skin ɗina ciwo.
Na Ciwo, exactly.
So bani son damuwa, bani iya ɗaura leda. So shine irin abin sai ya bani dariya.
Sai ya jawo cece kuce.
Ya jawo cece kuce, tana ta wani mai tana ce wallahi duk talauci ne. Idan ta zo zan iya mata salary at least ba yawa 200,000. Zai dawo da ita hayyacinta.
Tabbas, in dai aka zo gaban sarauniya kam ai zance ya ƙare.
San gajiyayyen mutum sai haƙuri.
Anty Tima, ya kuke ji idan aka ce kuna ɓata tarbiyya, musamman ku matan Kannywood?
Mu muka haifa musu 'ya'yan.
Mutane sau da yawa mutane suna ɗaukan wannan a matsayin hujja na kuna ɓata tarbiyya. Ya kike ji a ranki idan aka ce haka?
Gaskiya ni ba abin da nake ji. Sabida ko mu ba mu muka haifa musu ba. Iyaye su za su yi wa 'ya'yansu tarbiyya.
Sosai.
Ni kuɗi na zo nema. Wasan kwaikwayo nake yi. Idan abin da ake yi ne kawai shawara ce wanda in yana abu mai kyau za mu kwaikwaye shi, zai ga ƙarshen shi yana da riba, ko in kana da haƙuri ƙarshen kana da riba. In kai azzalumi ne ko azzaluma, daga ƙarshe za ka wulaƙanta.
Sosai.
To mu wasan kwaikwayo muke. Magana wai faɗakarwa, tarbiyya, ɓata tarbiyya, kowa ya wa 'ya'yan shi tarbiyya, mu ba mu muka haifa ba. Yawwa. Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Amin ya Allah. Wace ce kika fi so a masana'antar Kannywood?
Jaruma wai?
Jaruma.
Teemah Makamashi. Ina son kaina.
Bayan Teemah Makamashi.
Tima Makamashin nan dai.
Bayan Teemah Makamashi.
Wannan jakadiyar nan, sarauniyar kwalliya ta arewan nan. Ita na fi so.
Wace ce aminiyarki?
Mahaifiyata.
Masha Allah. A tsakanin Tumba Gwaska da Sadiya Adam, ki zaɓa ɗaya.
Ai dukansu tare muke ai. Lokacin mu ɗaya tare muka shigo, mun ma zauna, at least mun zauna guri guda da su. Kuma har gobe muna tare, ba a taɓa jin mu ba.
Amma ki zaɓi ɗaya.
Sadiya Adam da Tumba
Da Tumba Gwaska.
Kin ga wannan fitinannin duka ina son su.
A dai zaɓi guda ɗaya, Anty Tima.
Gaskiya ba wanda zan ware, yanda kika ga ina son hagu ina son dama. Amma in a halitta ce, dama ta fi amfani.
Haka ne. So wace ce a dama kuma wace ce a hagu?
Dukansu, kin ga idan na ɗauki dama Tumba na nan. Sadiya ma sai ta da dama.
Ita ma sai ta dawo dama.
Idan na ɗauki hagu, Sadiya na nan, Tumba sai ta da. Dan Allah to wa zan zaɓa, wa zan bari?
Gaskiya dai babu wanda za a zaɓa a cikin.
Yawwa, dukansu nawa ne.
Anty Tima, kin ce kina son gaba ɗaya fina-finanki, amma wani fim ne ya ɗaga ki ya sa kika yi suna?
Mansur. Wani fim ɗin FKD ne. Mansur.
Kaman akwai Umar M Sharif a fim ɗin.
Ni ce mahaifiyarsa A fim ɗin.
Eh, shi yasa a gidan sarauta ma kuka dace.
Ai yara na ne, ‘ya'yana ne, ina jin daɗin fim da su.
Da su, eh. Anty Tima, wannan sarautar naki da na Kannywood ne kawai ko kuma da TikTok da ko ina ma gaba ɗaya ya taɓa?
Sarauniyar kwalliyan Arewa fa aka ce miki. Arewa gaba ɗaya ai Arewa ce.
Sosai.
To sarauniyar kwalliya ce ta Arewa.
To kun ji fa. Sarautar nan gaba ɗaya ya hau kan kowa da kowa. Dukkanmu muna ƙarƙashin ta in dai kwalliya ne, kuma duk wanda ya ladabi Anty Tima za ta saka mai 200K a OP.
At least ba yawa.
A'a, da yawa. Akwai wa take da suna Sayyada Sadiya Haruna. Ke uwar ɗakin ta ne da, ko kuma in ce jigo ne ta wani ɓangare da yawa a rayuwarta, sai kuma muka ga ta dawo tana ta videos, tana maganganu akan ki, me ya faru?
Ai sarauniya ba za ta taɓa iya sanin me ya faru ba, sai dai a barta da fadawa. Dan ni ban ma san ana cece kuce ba saboda sarauta ta lulluɓe ni.
Sosai.
Ta lulluɓe ni. So sai dai a bar su da fadawa. Su je su yi ta shirme da shiririta, daidan su ne, fadawa daidan su ne.
Haka ne sosai.
Yawwa, to ba wani abu a ciki.
Ke ba kya riƙe da ita a rai ko kuma wani abu, ita ne kawai daga ɓangaren ta take ta abubuwa?
Ai ban san tana yi ba. Ni gaba ɗaya ma na manta su a rayuwata. Saboda abubuwa sun yi yawa. Ga mulki, ga business, ga harkoki da dama.
Wallahi. Dama. Haka ne sosai.
To yaushe zan tsaya?
Ji da sarautar ma kaɗai babban aiki ne.
To in zo ina kula gajiyayyu kuma, ai ban yi wa kaina adalci ba.
Haka ne. To yanzu Anty Tima, daga ƙarshe menene fatan ki?
To, gabaki ɗayanmu ina mana fatan alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya bar mu da masoyanmu, kuma ku ci gaba da yi wa sarauniya addu'a, domin sarauniya addu'ar ku na tasiri a gare ni.
Sosai.
Ina tare da ku, bana tare da ku, ina ɗaga wayar ku, ban ɗaga wayan ku, duk a cikin zuciyata ina tare da ku 100%. Don haka ina yi muku fatan alkhairi, ni ma ku ci gaba da mun fatan alkhairi. Na gode.
To Aunty Tima, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya baki miji na gari.
Amin ya Allah. To masu kallon mu, yanda muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da wato sarauniyar kwalliyan Arewa gabaki ɗaya, wacce aka fi sani da Teemah Makamashi kenan. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyan shafukan sada zumuntan mu kamar su Facebook, TikTok, Instagram da YouTube channel ɗinmu, inda za ku dinga ganin cikakkun shirye-shiryen mu. Mun gode.
Wato wannan shi IB Exclusive ɗin. Ubangiji Allah ya ɗaukaka muku kamfanin ku.
Amin ya Allah.
Thank you.
Mun gode sosai.
May I have your attention? Stand up!
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri, magana ta gaskiya.